To, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Wannan free bidiyon yana samun view sosai, saboda in ka ɗaura shi a Facebook, TikTok, YouTube ko wani abu, za ka samu millions of view. Kuma creating ɗin shi da AI is very free. Kuma wa'annan ruwa Allah sa ana ɗaurawa, Allah samu lot of view. To, ku biyo ni in nuna muku step by step. Amma kafin in nuna muku, fara kallon bidiyo ɗin ku gani. To, kuna ganin wannan shine bidiyon da nake faɗa muku, saboda kuna ganin gashi na bidiyo ɗin is very perfect. To, ku zo mu je mu shiga cikin tutorial ɗin. Zan ajiye muku prompt ɗin a comment section, kuma ku manta ku yi like, ku yi share wannan bidiyon saboda ɗan uwa da yawa su.
To, yanzu za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abinda za mu fara yi, za mu zo nan inda aka sa wannan ɗin nan, Google Chrome. To, za ka zo ka yi searching Hausa Man Picture, duk wani hoto. Yanzu ne kun gani na yi search ɗin Hausa Man Picture. To, zan zo inda aka sa email ɗin nan, inda aka sa image, inda aka sa wannan, sai in duba wani hoto yake yayi mu, saboda za ku ga can na amfani da hoton mai sana'a ne. To, nan za ka iya selecting duk wani hoto da ya ma wanda za ka amfani da shi. Alal misali, akwai wani wanda yake tunanin za ka amfani da hoton shi, to kai tsaye za ka yi zuwa ka ɗau hoton da ka ga dama. Yanzu ba an ƙa'ide wani ga hoton wanda za ka iya ɗauka. To, kai tsaye duk hoton da ka ga ma na wannan da ka iya ɗauka. To, alal misali, zai amfani da wannan hoton. To, in na danna haka, sai in downloading ɗin shi, ga inda aka sa download. To, kai tsaye da ka sa download, shikenan, ka gani ya ga download. In kai open, ya ga hoton ya ga download kai. To, bayan hoton ya download, sai mu zo daga nan sama inda aka sa plus ɗin nan, zaka iya zuwa ka aka taba shi. To, in ka sa plus ɗin, to a nan sai mu zo mu shiga wannan website da ake cewa Leonardo AI. To, in ka sa wannan Leonardo AI ɗin, ga inda aka sa Leonardo, sai ka click akan wannan Leonardo first link ɗin shi da ka click, sai mu jira ya buɗe mana. To, da ya buɗe mana wannan, za su baka point a kowane rana, za su baka 150 point. In kuma kana email da yawa, kowane email ɗin naka da a baka point. To, kai tsaye nan da mu zo inda aka sa wannan, inda aka sa gashi nan, inda kuna ganin inda aka sa email ɗin nan. To, amma ka fara taɓa nan wajen, saboda in ka taɓa nan, ka zo inda aka sa email, sai ka taɓa wannan inda aka sa wannan email ɗin. To, muka taɓa shi ya loading. To, za su iya tambayar ka kai registration da ya kawo kan da kai za ka iya. Kun gani ina da email da yawa, don iya selecting email guda ɗaya wanda nake iya so nake iya registration da shi kai tsaye. To, bayan kai selecting wannan email ɗin, to zaka jira yayi sign in ɗinka, dai sign in ɗinka automatic, shikenan wannan zai shigar da kai. To, zaka iya ɗan jiran shi kaɗan domin ya shigar da kai. To, kuna ganin a nan bayan ya shigo da mu, to za mu zo nan inda aka sa, za ku ga 150 ɗin mu nan. To, a nan wajen za ku ga inda aka sa add email. To, za mu zo nan inda aka sa add email, sai mu taɓa wannan email ɗin. To, muka taɓa email ɗin, kuna ganin kai tsaye za mu zo nan inda aka sa uploading, sai ka taɓa uploading, zai kai ka cikin wannan ɗinka, wayarka. To, za ka nemi hoton. Kun ga hoton da wannan na wannan ɗin nan na downloading. To, kai tsaye za ku ga wa'ansu hotuna wanda na AI video da su free of charge, saboda ina yin amfani da wannan website ɗin. To, kai tsaye da ya kawo ka, to shikenan. Yanzu wannan prompt ɗin, kanku da makanku, zan ajiye muku shi a comments wannan ɗina a Telegram channel ina, za ku iya joining ko kuma za ku iya duba ƙarƙashin description ɗin wannan video ɗin, za ku iya ganin prompt ɗin. Amma tabbata ku yi subscribe a group ɗina na WhatsApp ko wannan ɗina ko Telegram ɗina, a nan nake din yawan ajiye prompt ɗin. To, masha Allah, ga prompt ɗin, kuna ganin gashi nan 6 by 6, scene 1, gashi nan scene 2, scene 3 da scene 4. To, da mu yi amfani da shi. To, kai tsaye abin da zaka je, zaka zo ka ɗau daga nan inda ka sa scene 1, sai ka zo inda ka sa prompt ɗin nan, sai ka zo kai copy daga nan, sai kai copy ɗin shi, ka zo inda ka sa wannan watching him, sai kai copy. In kai copy, sai ka koma baya, sai ka zo ka shiga cikin Leonardo ɗinka nan wajen kai tsaye, sai kai pasting. To, da kai pasting, kai tsaye zaka zo nan inda ka sa generating. To, a nan wajen generating, ka wajen auto ɗin nan, ka tabbatar ka canza shi zuwa wannan, saboda wannan auto ɗin da iya ci ma wannan data da yawa in ka taba shi. To, daga auto zaka iya dawo da shi wannan ɗin nan, Seedream ɗin nan. Wannan Seedream ɗin yana da kyau kuma bai cin data. Duka abin da ya duka bai wuce irin ya ɗau abin da ake cewa 30 wannan ba. Sannan sai ka zo wajen setting ɗin nan. A wajen setting ɗin nan, ka tabbatar ka zo, sai ka zo inda aka sa custom ɗin nan, sai ka taba wannan custom din. In ka taba wannan custom din, zaka zo inda TikTok, in kuma da YouTube zaka yi selecting din 16, wannan 16 by 9. In kuma wannan ne TikTok, sai ka ɗau wannan 9 ratio 16 ɗin nan, shi ne ke son ɗauka. To, in na ɗauka, to kai tsaye bayan na selecting, sai in zo nan in cancel haka daga nan. To, in ka danna baya, sai ka ƙara koma baya. To, kai tsaye shikenan, za ka iya zuwa ka sake importing ɗin wannan ɗinku, saboda shi ya kamata a ce mun importing na. Sai ka zo ka yi click na wajen, sai ka zo ka ɗau hoton ka. In ka ɗau hoton, sai ka danna confirm. Sai mu je mu ƙara komawa wajen prompt ɗin mu wanda na faɗa muku. Ku make sure kun ɗauko wannan ɗin ku, scene 1, ga scene 2 nan, ga scene 3 nan, ga scene 4, dama scene 4 ne. Shikenan, duk wani prompt da ka iya samun shi a duk inda na faɗa muku, WhatsApp ko Telegram. Sai ka dawo nan wajen, sai ka zo ka wannan, ka copy wannan prompt ɗin, sai ka danna copy. In ka danna copy, sai ka koma baya.
Sai ka zo sai ka pasting din shi. To bayan ka pasting din shi, sai ka zo nan daga ƙasa, zaka inda aka sa 30 wannan din, sai ka yi clicking kan 30 wannan. Bayan ka yi duka setting din nan ya kamata ka yi. To gashi nan, za mu jira shi ya gama wannan. To kuna ganin ga hoton nan ya gama wannan din shi, ya gama ya creating din shi. To mun ga mai creating hoto na farko. To haka za mu ƙara komawa, sai mu ƙara wannan, sai ka zo nan, ka zo ka fara downloading ɗin hoton naka. Taɓa kan hoton, in wannan hoton ya fito sai ka taɓa shi. To dai kawo ma download. In ka bai kawo ma, sai ka ɗan moving ɗin shi sama, sai ka taɓa downloading, zai kawo ma inda za ka yi downloading. To ka taɓa shi haka, zai ga ya downloading cikin wayarka. To bayan sai ka danna download. To ka gani gashi ne ya download, ya ga download cikin wayar mu. To za mu sai ka fara ɗauko, ka ƙara ɗauko hoton ka a matsayin reference. To za mu yi deleting ɗin wannan, za mu ɗauko wani hoto, wannan hoton da muka yi downloading, sai mu zo nan inda aka sa image reference, mu ƙara taɓawa, sai mu je mu ɗauko wannan hoton wanda muka yi creating yanzu. Shi za ka ɗauko, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka jira ya gama loading. To ya gama loading, gashi ne yana loading, yana loading, sai mu jira shi ya gama loading. To bayan gama loading, sai mu zo mu taɓa shi, mu yi marking ɗin shi haka, sai mu danna confirm. Daga nan muka confirm, sai kuna gani kai tsaye sai mu je cikin prompt ɗin mu. Ka tabbata ka sa prompt ɗinka a nan waje. To kun gani prompt 2, sai mu je wannan prompt 2 ɗin, sai mu zo mu ɗauke shi inda aka ce slowly working menene, sai mu ƙofa shi. To muka ƙofa shi, sai mu koma cikin nan wajen. To mu taɓa wannan, sai mu select all, sai mu paste ɗin wannan prompt ɗin. Kun ga mun canza wannan prompt ɗin. To kai tsaye sai mu zo nan inda aka sa generate ɗin, sai mu ƙara generating ɗin image ɗin. To kuna ga sai ka ƙara zuwa nan daga ƙasa, daga inda ka sa wannan ɗin image ɗin yana generating. To gashi nan, sai mu jira shi. To kuna ganin gashi mun gama generating ɗin image ɗin na wannan na biyu. To shi kenan, sai mu zo mu ƙara tafiya sama, sai mu taɓa inda aka sa download ɗin, sai mu ɗan yi scroll up, mu tabbatar wannan download ɗin ya shi, sai mu danna inda aka sa download. To gashi ne ya sake downloading. To haka za mu yi haɗi a point 3 har zuwa image 3. To zai mu zo, tunda na muku amfani da guda biyu, sauran guda biyu ɗin, saboda kuna ganin ga sauran from wannan 3, wannan point 3 da 4 shi ma haka za ku je ku ɗauko image ɗin, ku yi amfani da shi a matsayin reference, sai ku je ku tafi da shi. Ko kuma bari mu koma, bari mu ɗauko wannan haka, bari zo prompt 3, sai in ɗauke shi, in ɗauke shi haka, sai in copy ɗin shi. Shi ma in na copy, sai in koma na inda wannan image ɗin yake. Da kuna ganin bayan mun zo nan wajen, sai mu taɓa shi, sai mu deleting ɗin wannan image ɗin. Za mu ɗauko wani mai add kawai, sai mu ɗauko wannan sabon da muka yi downloading. Duk wanda ka yi downloading, in kai the recent one, kamar wannan ka gama creating, to wani da ka ɗauko instantly. To kun ga yanzu na je na uploading, na ɗauko wannan image ɗin. In ka ɗauko shi, shine reference wannan ɗinka, next reference ɗinka. To sai mun gama ɗauko point ɗin mu dama na wannan na uku, sai mu yi select all da muka sai mu paste. Kun ga mun canza prompt ɗin. To yanzu kai tsaye sai mu yi amfani da, sai mu sake generating ɗin wani image. To kun ga da 30 credit ake ɗauka. To sai mu jira mu wannan image ɗin shi ma ya gama generate. To kuna ganin ga image ɗin ya gama generating, ga shi ne ya gama generating. To ya gama generating, sai mu sama, sai mu yi downloading ɗin shi. Shine wannan ɗin mu na wannan image ɗin mu na wannan na uku kenan, dama guda huɗu ne mun gama generating. Sai mu zo sai mu copy ɗin shi, mu animation, mun taɓa shi animation download ɗin, sai ka ɗan move sama saboda download ɗin ya shigo a waya kake. To download ɗin kuma na yi downloading. To yanzu sai mu koma, sai mu sake ɗauko wani image ɗin. Muka koma muka ɗauko wannan image ɗin da muka yi downloading yanzu, shi da mu ɗauko next. Da muka ɗauko shi, kuna ganin gashi ne, shi ne da muka ɗauko shi. To haka za mu yi har mu gama da sauran. To kuna ganin gashi ne ya gama marking, sai mu danna confirm. To bayan mun danna confirm, kai tsaye za mu je nan wajen, sai mu sake zuwa mu ɗauko prompt ɗinmu na huɗu. Muka gani ga this chasing, sai mu ɗauko sai ɗinmu na huɗu. Kuna ganin gashi ne, sai mu copy prompt ɗin shi. Muka copy sai mu danna copy, sai mu koma, sai mu select ɗin wannan all. Muka select, sai mu paste ɗin shi. Bayan mun paste ɗin shi, kuna ganin bayan mun paste ɗin shi kai tsaye, bayan mun paste ɗin shi, to kuna ganin za mu zo mu danna wannan abin da ake ce ma generate ɗin, sai mu generating ɗin another image. To kuna ganin 150 image ɗin mu dai muna generating ɗin 30 30 wannan credit da suke tambaya. To bayan mun gama generating, gashi ne na generate, sai mu jira shi ya gama generate. To bayan ya gama generating, kuna ganin ga image ɗin nan wanda ya gama generating. Sai mu wannan, sai mu je sama haka, mu ɗan sama, sai mu zo mu taɓa shi, sai ya ba mana download, sai mu yi downloading ɗin shi. To bayan mun yi downloading ɗin shi kai tsaye, to abin da za mu yi yanzu, mun gama generating ɗin image kenan. To kuna ganin ga image ɗin na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Mun ga mun gama generating ɗin shi. To yanzu za mu shiga cikin inda za mu yi animating shi, mu mai da shi. Domin mai da shi bidiyo, muka shiga YouTube ɗinmu, da YouTube da mai amfani, za mu zo nan inda aka sa plus ɗin nan. Muka taɓa wannan plus ɗin, zai kawo mana. To dai ba mu dama ya ce na mai adding hoto, sai mu ɗauko hoton mu. To wannan ga sim ɗin mu na farko ne, muka ɗauko shi, sai mu select shi. Muka yi select ɗin shi. To nan sama, bayan ya kama inda aka sa photo to video ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa photo to video, a nan wajen dai babu inda za mu yi rubutu, za mu sa rubutu. Sai ka koma baya, sai ka nema prompt ɗinka na farko. Number one prompt ɗinka shine wannan. Sai mu zo, sai mu taɓa shi. Kuna gani, muka taɓa wannan prompt ɗin, muka ɗauko shi daga farkon shi har ƙarshe, za mu yi amfani da shi. To kuna gani, muka ɗauko shi, Sai mu pasting ɗin shi. In ka pasting ɗin shi haka, gashi na bayan ka paste, sai ka sa musu no speaking. Ka make sure wannan no speaking ɗin nan, speaking ka sa, saboda in ba haka ba dai kama magana. Only instrumental, shi wannan instrumental, ka instrumental, gashi ne instrumental. Ka faɗa mai no speaking, only instrumental. To haka za ka sake sawa a wajen wannan point ɗin making video, sai ka danna wannan next ɗin shi kai tsaye. To kun ga bayan na sa no speaking, only instrumental, sai ka je ka danna abin da ke ce ma wannan generate. In ka danna wannan abu ɗin, to insha Allah za ga video ɗinka ya tafi, ya fara loading, zai fara reading ɗin. To masha Allah, kuna ganin gashi nan video, kuna ganin gashi nan ya wannan ya generate. To kuna ganin gani ga fuskar shi ne ya daga, gashi nan ya rufe, saboda ku sani mutum ne. To ga gani gashi nan ya ga generating. To abin da zaka yi nan kai tsaye, sai ka zo ka danna inda ka sa download ɗin nan. To ka danna download ɗin nan, insha Allah ka gani ya ce video save. To ya ga saving din video. To sai ka koma baya, ka koma baya, sai ka zuwa ka ɗauko wannan video ɗin wanda wannan ɗinka, sai ka danna plus ɗinka, sai ka saka ɗauko another second video. Gashi wanda shine wannan wanda muka generating, shine second one. To second one, sai ka koma na prompt na biyu, shi ma sai ka ɗauko ainihin prompt ɗin. Gashi nan wannan scene 2 prompt, sai ka ɗauko shi daga inda aka ce slowly motion menene, ka gani, sai ka ɗauko shi complete. In ka ɗauko shi, sai ka yi copy ɗin shi. In ka copy ɗin shi, sai ka koma inda yake haka, sai ka sa no speaking, saboda in baka sa wannan no speaking ɗin ba zai yi magana. Only instrumental shikenan. Da kasa shi, sai ka danna wannan, saboda ba mu so su yi magana a video. Mun fi so ya zama kawai instrumental ne, ya zama soundtrack, ba wani magana a video din. Shine abin da ya samu kasa no speaking, only wannan, saboda in baka yi ba dole za sa ya ce wani abu kai tsaye. To kuna ganin ga na biyu din, shi ma yana generating. In ya gama generating, sai in nuna muku.